A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, wanda ya rayu a cikin ilimi kuma ya fahimci addinin musulunci, to ba shakka duk abin da aka ambata a cikin Alkur'ani zai gan shi kuma zai ga bayaninsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: "Wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun." To wannan wa din ina yake? To shin yana tare da rabbi qad ataitani min al-mulki, ko zalika min anba'il gaibi ne? To ko dai menene dai, ka je ka ta yi. To amma alamomi nawa ne muke gani a cikin samai da ƙasa ba su zama wani abin amfani a gare mu ba? Ya ce mu'uriduna, bai ce mu'uriduna ba. Ya ce mu'uriduna, bai ce mu'uridina ba. Kaga kenan da mu ake. To abin mamaki shine yau an bani breakfast, dankalin turawa da anta. To can ƙasa, amma in da ne za a cika mani kwanan da ake kawo mani, ban da shi ma sai kuma an sa kwai. To kun gani, amma wannan canji sai aka bani daidai yadda zan ci, kuma ba cin ba na wanda bai kamata ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abincin mutum guda ɗaya a maida shi na mutum biyu ko na mutum uku. To ba shakka yadda na ci wannan abincin yau na mutum uku, an bani shi kamar da aka kasa yadda ake bani, to mutum uku za su ci shi, amma haka da sai ni ɗaya. To kun gani kenan, yan uwana musulmi, addini nan ba na wani mutum ne ba, naka ne. Yadda duk abin da ka yi ka tuna da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gani, ashe wato wannan wahala wani abin alheri ne. Ita kuma rayuwa ta sahabbai, wai ba an ce ba wane shi ne ya fi kowa albashi, a'a. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana diba abin da ya kamata, abin da zai ciyar da kai a baka. Kusan shi ne ya faru lokacin shugabanci ɗin Sayyidina Abubakar. Suka ce mu diba mu ga me za mu bashi, me za mu bashi wanda ba sai ya je kasuwa ba, ba sai ya je Siriya ba, ya zauna ya yi karatu, ya gaya mana gaskiya. To ku waɗanda kuka ce su yi haka jahilai ne, ko kaulasan na tabbata su ce su rubuta kaulasan da yawansu ba za su iya yi ba, ko kawa'idi ba su taɓa karantawa ba, wasu da shugabanninku. To ina zaman lahiya? Assalamu alaikum.